Saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karu. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wani shirin a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauƙi maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye tare da abokin tiritiri
Aminu Ahmad Abbas, assalamu alaikum.
To Malam Aminu, barka da shigowa.
Barkanmu da aiki.
Barka da rayuwa kuma.
Na wannan rayuwa ga rana.
Ga zafi.
Kuma ta bakin wani Malam Ibrahim ya ce mu rana biyu ce take dukan mu. Na ce ban gane ba. Ya ce ga ta Allah a sama, ga kuma ta 'yan gari a ƙasa.
Lalle kan yan gari a ƙasa. Allah ka yi mana da kyau.
Amin, amin.
Allah ka rufa mana asiri.
Duniya da lahira.
To, a gefe guda kuma akwai abokin tattaunawa wanda yake shigowa lokaci zuwa lokaci domin ya ba wannan shirin gudunmawa. Malam ya ce dalin Malam Ismail. Barkanka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta, masu sauraron shirin Wannan Rayuwa, kamar yadda aka sani ga waɗanda suka bibiye mu a jiya, dama shi wannan shiri kamar yadda nake ta faɗe kullum, gyara kayan ka baya taɓa zama sauke maraba. Kuma muna magana ne akan abin da yake damar rayuwar mu. Kai tsaye shirin yana magana ne akan abin da ya shafi rayuwa. Duk wani abu da ya taso ko ya bujuro wanda zai gagare mu ko zai zama matsala ko za a fuskantar da al'umma, to wannan shiri shi yana ɗaukar gabarar tattaunawa.
Komai da ruwanka.
To, komai da ruwan kafa. To, magana muke akan yanayi da aka tsinci kai. Wannan yanayi da ake ciki da yadda ya kamata al'umma su kula da addu'o'i da ya kamata mu koma ga Allah subhanahu wata'ala domin mu ƙara samun sassauci a cikin halin da ake ciki na wannan rayuwa. Wanda ɗazu na ga rigimar da aka yi, wata za ta hau a Daidaita Sahu, ya ce mata ba fa a daidaita sahun 50. Lokacin da mai ya kai 600 nan da waye, ana ta aje motoci da waye, abin mamaki, ana ta siyan mashina unique.
Sosai.
To yanzu kuma ka kalli titunan mu, mashinan ma babu, su ma sun kai gabar da an fara ajiye su.
Sosai.
Kaga ko gumute gumi kenan.
Rubdugu kenan.
Asalin rubdugu ma.
Saboda baburan makin san kala biyu ne ko kala uku.
To.
Ina wa'annan na roba roba. Su ne da yake ba sa shan mai da yawa, duk sun fi yawa a titi. Amma kin ga wannan na karfan ni har na zo gidan nan daga inda na taho ban ƙirga guda uku ba.
Sun fi To ai su ma da kake faɗe roba roba, su ɗin ma a haka akwai wasu shekaru da suka wuce da a 250, 300, 500 ake musu fulta.
Haka yake.
Haka ne?
Ya wuce wai.
To yanzu kuma magana ake, wani yake gaya mini muna towa da shi, yake ce min akwai abokinsa daga ina ne yake towa zai na zuwa aiki, ya ce abinda an ce litan mai za ta iya ɗauke shi 1,100. Sai ya lissafa idan ya to daga inda yake je gurin aikin ba za ta ishe shi ya je ba.
Haka.
Balle ta dawo da shi. To idan ya haƙura kuma ya abin hawa za a iya kai shi a 900 ko 1,000 ya dawo. To gara ya hau abin haya ya ajiye mashin. To kaga duk mun san lokutan da ake ta yin haka. To kaga wato abubuwan ne sun an ma rasa ta ina za a fara, ta ina za a kama, yaya ake ciki, ya za a yi. Gashi wasu daga cikin gidajen man muna ta ganin abubuwan da suke faruwa, ana tunanin da man, wasu sai su ce ai babu, sai an kawo sabon kaya, ba su da shi. Amma wasu da mai har wasu daga cikin masu adai sau ma na ga suna haɗu suna son sun je wani gidan mai, suka ce su sai an buɗe an ce da mai. Da ce ikon Allah a kai ga haka.
Kuma wata ma abu da za mu kira kamar lalacewa, Maman Buhaisa, a gidajen man yanzu idan kika zagaya, ni abin da ke ban mamaki shine wai ga gidan mai filling station, amma kuma a bakin gidan man ga 'yan bumburutu. Cikin gidan man babu, kuma ga 'yan bumburutu suna sayar maka a waje. Sai na rasa gane.
A bayan fili ke.
To wai anya Maman Buhaisa, masu mulkan mu 'yan kasan nan ne ko ba wasu aka kawo mana ba?
A baka ji yanzu ana maganar zaɓen 2027?
Ai na sani ko wasu ake yi wa haya su zo su mulke mu, amma 'yan kasan ne ai sun san cewa mu 'ya'yansu ne, mu jininsu ne, mu 'yan uwansu ne daga addini da yare, al'ada da komai da komai daga cikin mu suka fita. Kuma sun san komai da muke ciki kenan, na daɗi da na wahala da na bukatun abin da muke nema. In ku kin ga 'yan kasan mu ne sun san wa'annan, amma a yanda ake treating din mu sai in ga kamar baki aka ɗebo daga wani gurin, tunda ba san matsalolin ba, sai su ringa yanda abin da suka ga dama ko.
Ha. To Allah ya sa mu dace. Kaga dai ai a ina wannan. Kaga dai yanzu abin da yake faruwa shine yanzu 2027 ake hangowa.
Za a ci zaɓe.
Saboda yanzu duk an gama abubuwan da ake, ba a sallame mu ba, amma ga 2027 kawai ake ake nufafowa inda rai inda rai da lafiya.
Ta taho ai. Ai saura kiris. Gaskiya, to Allah ya mana magani.
To, Ismail, ga rayuwa, ga halin da ake ciki, ga kuma rashin taimakekeniya. Ana ta magana abinci, abinci, abinci. To gashi abincin an koma aka yi ta dala, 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 dala.
Ai dala ta wahal da mu wallahi.
Dala, Dala.
Mu ba mu ba da ita ba, mu da shan wahalarta.
To, ga dala. Yanzu kuma mai, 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 mai.
Ruwa.
Tsadar kayan komai da komai.
Ga rashin ruwa.
Kin manta da ruwa.
Ai kankat ke.
Ga zafi.
Abun bi da Ɗazu wata muka
Ga rashin lantarki. Wallahi ina ga miki ga rashin lantarki.
Ɗazu wata muka haɗu da take ce Ta ce mata, na ce ya naga kin yi shiru, naga kin yi laushi.
Ba ɗin ta yawa.
Ta ce ba dole ka yi laushi ba a wannan Najeriya. Ta ce ai dole ka yi laushi. Ta ce ga tsadar rayuwa, ga rashin lafiya, ga ta ce abubuwan da yawa.
Ga sauro.
Ta ce ni wallahi tallahi Asma'u, ta ce ni wallahi na gaji. Ta ce
To ya za ta tashi sama za ta yi?
Daga gari gaji ya za a yi addu'a ce kawai za ta cece mu.
Dole 'yan gudun hijira su ringa yawa daga ƙasar zuwa wata.
Ha. To.
Allah kyauta.
Amin amin.
Malam Sama'ila, idan muka kalli kamar yadda Maman Bahisa ta yi magana, ba ɗin da ta yi mana yawa a Najeriya nan, sai dai ka ƙirga iya abin da za ka iya.
Na'am. Sosai.
Kuma akwai wani abu da ni a nazari na nake gani.
Wani abu na gani wai a ce wai kowa ya ɗauko kekensa, to shi kansa keken kin san tsadar sa yanzu.
La,
Kowa yake da keken wai ba mai.
Jiya aka ban shawara aka ce
Wai shi ba za a sa mai ba. Ka san tsadar shi kuwa? Da muka je muka ta za mu siya wani yaro keken, ai ni mamaki ko ma ne na zauna na ta ma mashin ya zama.
Tab, ai kuma in kika kalli mu 'yan ƙasar namu, duk abin da aka juya ana son sa. Komai a rasa sai a ɗora masa kuɗi da yawa.
Sai a yi masa
To mu shi sa nake cewa mu da kanmu ma ba ma nema wa kanmu sauƙi, ba ma yi wa kanmu sauƙi. Duk abin da kaga cewa yau mutane uku suna son sa, wai idan yana ₦10, kafin mutum na huɗu ya zo ya zama ₦20.
Sosai.
Sai mu rasa gane abu. Kuma shine dai misali yanzu a masu gidajen mai, lokacin da aka ce an cire subsidy, a lokacin da aka ce dala ta hau, lokacin da aka ce kaya sun yi tsada, suna da man a gidajensu waɗansu, ban ce maka duk ba, saboda ai ba inda ba a samun na Allah da kuma wanda yake abin nan. Suna da man a gidajen mansu a cikin tankunansu da suke ajiyewa na ƙasa, a take suka ƙaƙƙarawa To bari in gaya maka wani misali.
talakawa kuɗi.
Wancan kwana 2 ko kwana 3 da ta wuce, akwai wani gidan mai, akwai mutane fa duk a ciki, maman ba haisa, ana rarraba man nan. Kawai buɗe baki sai aka ce wai a fuffuta aka kakashe wai a'a, lita ta samu problem.
Mai ya Za a juya ta.
Ta samu matsala. Ya aka yi bayan awa ɗaya in ka dawo sai ka ga man ya ƙaru. Abin sai ya bani mamaki, ya koma ₦800 har da ɗoriya, da kuma yana ƙasa da ₦800 ɗin ne. To shine sun ce to lita ce ta samu matsala ko kuma dama juya ta za a yi, akwai man fa a ciki, da sai su bari sai sun kuma ɗauko dakon wani wanda suka siyo da tsada, sai su sayar mana da tsada. Idan aka ce an rage kuma Tsohon mai ne.
Kana nufin tsohon man ne. Wasu daga ciki, ka san me ban farin ciki, akwai wasu wanda kake faɗa yan bumburutun.
Haka.
Wallahi wani an je siyan man a gurinsa sai aka ce nawa ne, sai ya faɗi kuɗin kaɗan, aka yi ta mamaki, sai ya ce ai shi tsohon mai ne da shi, shi yasa.
Kin ji na
Ko ni ma jiya haka na sha.
Wallahi haka
Tsohon mai na sha.
Na ta'ala kenan sunan wani, wai shi na ta'ala.
Ce tsohon mai ne da shi.
Wallahi tsohon mai na sha jiya a wajen ɗan bumburutu, wallahi tsohon mai na sha.
Wallahi. Ai, akwai nagartattu wallahi. Shi ma a nan gurin ɗan bumburutu.
Kuma abin ya ban mamaki.
To ai ba a ce Eh, ba a ce babu irinsu ba, amma sun fi kankanta, sun fi kaɗan nake so na ce wa'annan masu irin wannan.
4,000 fa. Ya siyar
Amma da zarar an ce wai mai ya sauka, wai sai mutanen nan su ƙe ƙasa ƙasa, su murza idanuwansu, su ki buɗewa ma su bawa talakan ya ɗan samu sauƙi. A'a, dole sai sun tsaye da shi da tsada. Sun siyo mai arha, an ce yayi tsada, sun ƙara masa kuɗi, yana nan tare da su, kuma aka ce kuɗin sun ragu, su ma ai da sai su rage mana. Tunda dai na yi imani ga Allah, rage wannan ba zai sa su karye ba a cikin arzikin da Allah ya musu.
Sosai.
To amma dai kuma ba mu san inda muka sa gaba ba yadda ya kamata dai, ko kuma rashin sanin muhimmancin kai ne da mu 'yan ƙasar muke da shi, shine ban gane ba, ko kuma rashin irin sanin darajar ita kanta ƙasar da 'yan ƙasar ne, shine ba zan iya ganewa ba. Kai, abin fa yana da yawa fa. Su kansu kuma 'yan ƙasar in ka kalla kamar ba mu da wayewa ta zamani yadda za mu san duk abubuwan da ake ciki na ko'ina, ma'ana ka san haƙƙinka, ka san 'yancinka, ka san abin da ya kamata ka yi.
A'a, yanzu da aka fara sanin ta canja zani, ai yanzu an sani ba irin da ba.
To ai yanzu farawa aka yi, kin gane? Inda su 'yan ƙasar mu gaba ɗayan mu misali akwai sanin darajar kai da 'yancin kai da kuma wayewar da muke da shi.
Teamwork ba.
Duk wanda fa muka zaɓa, maman bai, duk da kina ji ina cewa kamar baki ne daga wata ƙasar aka kawo mana, duk wanda muka zaɓa a cikin mu ya tashi.
Sosai.
Duk wanda muka zaɓa mun san asalinsa, mun san halinsa, mun san matsayinsa, mun san kuma irin sana'ar da yake yi, mun san irin taimakon da ya kafin ya zama. Wani abu da 'yan siyasa suke yi, sai mutum ya ga cewa zai fito takarar kujera sai ya fara kyautata wa 'yan uwansa, sai ya yi bohol ya fito da kan famfo waje, da duk bai yi ba. Ka fahimci irin wannan abubuwan? Saboda me? Yana so ya mulke ku. Ko kuma talakawa ba za ga wanda ya cancanta, yana da ilimi, yana da tarbiyya, yana da hankali, zai iya taimako, yana da kyauta, ba marowaci ba ne, sai ku saboda ba shi da kosisi. Wannan wace irin rayuwa ce din muke ciki? Ga hassada da kyashi a cikin al'amuranmu. Ni to kai, Allah ya mana maganin musifa dai.
Amin.
Allah wallahi.
A Al'amin, ai abubuwa da yawa da aka kwaso na tsadar rayuwar nan gabaki ɗaya suna da yawa. In za ka duba ka gani, ƙasar tamu mai albarka, Allah ya azurta mu da arziki.
Komai muna da shi.
Komai muna da shi. Amma yanzu kakka manta fa.
Banda adalci. Wallahi.
Duk wannan abin da yake faruwa na tsadar rayuwar nan, shugabanni suna gani albashi bai canja ba.
A naji kamar gwamnan Lagos age ya yi maganar minimum wage na naira 70,000.
Samun bai canja ba. To, shi kaɗai ba?
Eh to, ai da yake suna da forum ai kansu a haɗe.
Shi kaɗai ba? Mu yanzu ina shugabanninmu na arewacin Najeriya?
Suna nan suna shirye-shiryen yadda za a yi mu samu sauƙi.
To kaga, to shine abin da nake so ka gane, duk irin waɗannan tsadar rayuwar da ake ciki ga baki ɗaya, ka lissafo abubuwa guda huɗu zuwa biyar.
Na'am.
Na farko ga rashin wutar lantarki.
Wai wai wai.
Na biyu ga ruwan sha.
Ruwan sha.
Na uku ga tsadan man fetur.
Ga tsadan magani.
Na huɗu ga tsadan magani. Na biyar ga rayuwar ma komai ka taba yayi tsada. To ta yaya za ka yi rayuwa? Na farko ni abin da nake so mu gane a nan wajen, da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azarta mu da wa'annan abubuwan gaba ɗaya ma muna ta ɗiɗiɗi a kansu.
Na'am.
Na farko, in Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka lafiya kuma ka fita ka je kaga ka nemo ka kawo gida, to addu'ar ka ta ci.
Wai. Gaskiya.
Gaskiya.
Saboda me? In zaka duba ka gani a zamanin a gwamnatin baya mun yi rayuwa wajen kala takwas, kuma ga baki ɗaya sai Allah ya tsallakar da mu. Duk wannan tsadar rayuwar da wannan ɗiɗiɗi ɗin da muke yi ga baki ɗaya, muka koma ga Allah sai Allah ya sassauta mana. Ka san saboda me na ce haka?
Na'am.
Saboda me? Abin da nake dubawa, ita rayuwa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce ka, ya rubuta komai da zai faru da kai a rayuwa.
Tun kan kashe.
Duk wani abu da muka ga yana faruwa yanzu kamar fim ne kawai, sawa ake yi kawai a danna remote, wannan abin ya zo ya wuce, wani ya ƙara zuwa, haka har mu gama rayuwarmu. Saboda me? Allah ya riga ya rubuta wannan abubuwan. To amma me, wai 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 da muke ta yi akan abubuwan yana ƙarawa abubuwan wuta, wutar daji ga baki ɗaya. Abubuwan sai kaga tsadar rayuwar ta zo ta yi mana katutu.
Kuma dama ce aka ka faɗi alheri ko kai
Yawwa, kuma sannan zaka duba ka gani, mu fa muke kiran abubuwan nan da yawa.
Yau ba gashi nan.
Saboda me? Bakunan mu da irin abubuwan da muke yi su suke janyo mana wa'annan abubuwan suke faruwa.
Sama'ila, an fi shekara 20 ana cewa idan kaga mutum ya fito sai ka ji an ce wai neman abinci zai shi. Ni neman abinci na nake.
Har yanzu ba sauka daga kan neman abinci ba.
Ai yanzu Yanzu ne ma ake yi. Ba mu kira ba izo lokacin, wallahi ba mu kira ba, bai yi ba muka ringa kiransa.
To wai har yanzu a ce wai mu ba mu gagari wuta ba, mu gagari ko ba, har yanzu abinci muke. To ba wani abu da za mu gina rayuwar mu, ba wani abu da za mu taimaki kanmu, har yanzu abincin ma ya ki samuwa.
Mun zama kamar tumaki ke.
Ai Asma'u.
Shikenan kawai abincin ma ki samuwa, kamar fa tumaki a hanya da sun ga ganye da waye su tsaya su wannan.
Wallahi. To kuma mun daina koshi ma yanzu kika.
To ai Asma'u,
Ƙoshi.
Wannan abun na neman abinci, wasu daga cikin mu
Ƙoshi. Yanzu
A likitoci sun ce mu ringa yawan shan ruwa, kin ga ko dan zafi ne ko dan mu cike wani gurbin.
Wasu abubuwan, Al'amin, da muke magana irin na wannan tsadar rayuwar da muke cewa mun fita mun nemo na abinci.
Haka.
Tun daga gida ka ɓata niyyarka. Ka san saboda me?
Na'am.
Saboda tun daga gida ka ƙudiri niyyar za ka fita nemo na abinci, to na abinci kullum za ka ringa samu kana dawowa.
Subhanaka la ilma lana.
Ka gane? Amma na fita neman arziki, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, matar gidan ta yi ma addu'a, ƴaƴanka su yi ma addu'a. Amma in ka ce na fita nemo na abincin nan, suka ce to Allah ya kawo, to Allah zai ta kawo ma iya wannan na abincin kuna ci.
Ko da ba koshi ko za ku samu.
Yawwa, ka gane? To shi isa shi mutum da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halicce shi, Al'amin, Allah yana azurta shi ta ko'ina.
Na'am.
Kakka manta fa, akwai wata kissa ta Annabi Suleimani da tururuwa, da kuma a kissa ta Annabi Suleimani da kwado.
Haka yake.
In zaka duba ka gani a kissar Annabi Suleimani da tururuwa, ya zo ya ga tururuwa tana ta kici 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 da dawa kwalli ɗaya.
Tana jido.
Sai yake ce mata, ina zaki kai wannan dawar? Sai ta ce abinci na ne na sati ɗaya.
Na'am.
Sai ya ce to abincin ki ne na sati ɗaya, shi kaɗai ya ishe ki a sati? Ta ce ya ishe ta. Kawai sai ya ji ebo dawa da yawa ya ƙirga ta, sai ya zo ya zuba mata, tana ta janyewa tana kaiwa rami. Sai ta bar guda ɗaya safaya. Da ta bar wannan kwalli ɗaya, da shi kuma Annabi Suleiman ya daidaitu lokacin da ta riga ta cinye wannan dawar a lissafinsa gaba ɗaya, sai ya zo ya tarar da kwalli ɗaya. Sai ta ya kira ta, sai ta fito, sai ya ce wannan kwalli ɗaya baki janye ta kin kai ta ba. Sai ta ce ya za a yi in janye ta in kai ta? Da Allah ne yake azurta ni, in na fita ya bani in kawo mu ci mu ƙoshi, amma yanzu ɗan adam ya ce zai bani.
Shi isa na rage ɗaya, wata ran zai iya kasancewa ba shi da lafiya ko uzuri ko wasu abubuwa.
Ko ma ya manta.
Ko ma ya manta. Shi isa na rage wannan kwalli ɗaya. Yanzu zaka duba ka gani a nan wajen, wannan kisan me take nuna mana? Tawakkali.
Gaskiya.
Mu dage mu tawakkali da abin da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya bamu, sai mu amfani da wannan damar, sai mu samu nasara a rayuwarmu gabaki ɗaya. In kullum mutum zai zo ya baka, wata ran zai gaza. Abin da ta nuna masa kenan. Kaga a yanzu shi ta nuna masa a matsayinsa na annabin Allah, Allahn da ta dogara da shi, shi zai isar mata da komai, wata ran zai iya ɗauke shi kuma ita tana raye.
Haka.
To kaga sannan kuma na biyu, kisa Annabi Suleimanu da kwado da tururuwa, me ya bayu a lokacin nan? Annabi Suleimanu ya zo wucewa sai ya ga tururuwa tana tafiya a gefen kogi. Can sai ya ga wani kwado ƙato ya buɗe bakinsa, sai tururuwan nan ta shiga cikin bakin kwaɗan, sai kwaɗan ya yi ƙasa da ita cikin ruwa. Annabi Suleimanu yana tsaye ga ikon Allah, sai can ya ga kwaɗan ya ɗago sama, sai ya ga ya buɗe bakinsa, tururuwan nan ta fito.
Haka.
Sai yake tambayar tururuwan nan, wai ke ina kika je? Ya na ga lokaci ɗaya kin mun abubuwa guda biyu, kwaɗo ya haɗiye ki kuma yanzu ya fito da ki. Sai yake ta tururuwa take gaya masa, take cewa akwai wata dabba, wata ƙwaruwa a can ƙasar ruwa da Allah ya halicce ta. Wajen yana da danshi, shi kwaɗon ba zai iya shiga gangaren ya bata abinci ba. Sai Allah ya umarce ta ta samo abinci a cikin bakinta, sai ta zo bakin ruwan da shi kuma kwaɗon nan Allah ya umarce shi fa, ya ce ya haɗiye ta, ya kai ta bakin wannan ramin.
Ta je ta kai ma wancan.
Ta je ta kai wancan, ta ciyar da shi wannan irin abincin da yake ci na kan tsandauri, ba zai iya cin na cikin ruwa ba. Sannan ya fito.
Gaskiya ne.
To kaga a nan wajen me wannan kissa take nuna mana? Duk inda kake rayuwa, in Allah ya buɗe wannan bakin naka da ya tsaga ma, zaka samu abincin da zaka ci ko babu daɗi. Da yanzu zaka duba ka gani, da wanda ya ci farfesun ɗawisu da wanda ya ci tuwo miyar kuka kamar ni.
Tuwon na ciko yanzu miyar kuka.
Ka gane? Ga baki ɗaya.
Allah.
Ai to sai oga yanzu.
Me suke
To ina gama wanke hannun ba.
Me suke buƙata? Me suke buƙata? Ƙoshi.
Haka.
Ƙoshi.
In muka fito da ni da kai, da na ci tuwo miyar kuka, kai ka ci dan wake ko ka ci farfesun ɗawisu, ga baki ɗaya ba wanda zai buɗe cikin me ce me muka ci.
Ba dama.
Duk buƙatar ƙoshi muke. To yanzu zaka duba ka gani, wacce kissa guda biyu ta nuna mana in ɗan adam yayi tawakkali da ubangijin da ya halicce shi, komai mai wucewa ne.
A to kai-
In Allah ya so ya azurta mu ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, da muke ganin tsitsitsi wa'annan shugabannin muke ta basu laifi, al'ummar gari muke ta basu laifi, masu dakon mai da masu fetur da waye da masu tsadar rayuwa da masu dala, duk muke basu. In Allah ya so ga baki ɗaya sai ya shafe su a lokaci ɗaya, ya zuba mana sababbi. Ka gane? To amma me ga baki ɗaya tsitsitsi ɗin da muke a rayuwa shine yake janyo mana wa'annan.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, gashi muna cikin ta. Kafin mu tafi sashen mu na tallace-tallace, Ismail, kayi wani bagana na tsitsi. Sannan akwai mutanen da su fa abin da ya dame su, kullun so suke su ga ana irin wa'annan abubuwa, su ta ɗaukaka abin, su ta haɓaka abin.
Kambama shi.
Suna kyau kambama shi, suna da kuma yadda za su yi masu tare shi.
Sosai.
Me ya tare shi? Ai wataƙila a kai a unguwarka ko a inda kake akwai wani gudunmawa, wani contribution da zaka iya badawa a matsayinka na wanda kake da ɗan tallafi, kake da ɗan wani abu a hannunka. To amma sun fi abi ai ta zantuttuka, ai ta bayanai. Da ni da Al'amin a bayan fage ce su masu maganin waye, su maganin ulcer.
Wala da maganin ulcer ake sayarwa yanzu, ina ga miki. Masu maganin gargajiya ulcer, masu na nasaran ulcer, kai ko rubutu za a yi maka yanzu maganin ulcer za a rubuta maka. Kin ga dai rubutun allo da ake yi ko? To ba dan komai ba, saboda gaba ɗaya kai dai ka ga mutum an daina ci a ƙoshi, kuɗi da yawa abin da zaka siya ɗan kaɗan, sannan wajen samun kuɗin kuma sai baba ta gani ka rasa iyaka
Ai abin nufi da kake magana a nan wajen Al'amin, abubuwa da yawa za mu duba mu gani. Ɗazu mun yi magana akan albashi.
Haka.
Duk wani wanda yake ma'aikacin gwamnati, wallahi ba sai na ƙara rantse ma ba, Allah in ya yi ƙoƙari albashinsa ya masa kwana 10.
Kwana nawa?
10.
To gwamna ne shi.
Lalle Gwamna.
A gwamna ne. A nace gwamna ne shi.
Ko ya cabinet ɗin gwamna.
Ba Duk mutumin da kaga yanzu yana karɓar albashi, kaga ya kai awa 72, kwana 3 kenan, to ya riƙe wani abun bai biya ba wallahi.
Ka ji har rantsuwa ne maka, akwai abin da bai cikata ba mutukar albashinsa ya kai kwana 3 a jere. In ko ba haka ba,
To ka kaddara shi wannan ɗan dama ba da albashin yake ba, Sana'o'insa.
Yawwa, yana da wani sassan.
To kenan kaga yanzu misali nan kayi magana mai harshen damo guda biyu.
Yana da income.
Na'am.
Na farko, duk wanda yake ma'aikacin gwamnati, wannan fili mai albarka na wannan rayuwa inda rayuwar nan ta yi tsada, ya yi ƙoƙari ya duba wani abu alternative B kenan ko da C.
Haka. Plan B.
Kai haddi ma.
Kai har Z ma.
A kai.
Wannan Allah har Z.
Akwai mai girma gwamnan jihar Kano ne yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akwai wata magana da na ji yayi gurin rantsar da ko sakatarori ne menene, ya dai rantsar da wasu jami'an gwamnati. A gurin a bakinsa na ji yana magana cewa albashi ba zai ishe ka ba. Wallahi ina kwance nake jin wannan abin a rediyo, sai da na tashi zan ce kai Aminu, gwamna ne ya faɗi wannan kalma.
A'a, to ai dai da faɗa, shugaban ƙasa ma ya faɗa.
Eh.
Yace a nemi sana'a.
To mi yaya kenan?
Kuma haka ne, mutane tun yaushe ake gaya mutane cewa su nemi abin yi. Duk waɗannan tsitsitsin da ake na rayuwa, idan kana da wani abin yi a hannunka sai ya taimake ka. Kai wani kuɗi ne yanzu ka gama faɗe fa.
To yanzu Hajiya Asma'u.
Yanzu ita kan yanzu wannan waya, astaghfirullah, wallahi akwai wanda baya iya riƙe ta.
To ya za a yi ta Sai an sa mata kuɗi.
Baya iya riƙe ta, bai sa mata kati bai Sannan caji ma wannan farashin sa ya tashi.
Naira 100.
Na gaya maka mai adai sau ne fa wata za ta hawa adai sau ya ce mata ba mashin ɗin 50.
To kin ga sai ya ta ba da 70 kenan.
Ca ce 100 ne.
La ilaha
Ba mashin ɗin 50 sai 100 za a fara. Ka gane duk daga inda take duk rashin nisan sa take faɗe ce wallahi a 100 zai kai ta.
Tun wannan.
To ka gaya mai irin wannan, in baka da shi ko baka da ka duba yara su tafi makaranta suna nan a zube. Ba mota, a kori kura da kurkura su suke ɗaukar su.
Ruwan da za ka yi musu wanka ma.
Wasu ma yaran na gani maza tifa ce ta ɗauke su irin ta yashi ɗin nan, suka tsaya akan yashi. Daga an wuce da su ƙwarai kuwa.
Ya wuce wai.
Sun an taho da su da yashi aka yi suka tseda mutumin ya ce za su iya hawa, suka hau, suka hau kan yashi wallahi.
Shi ma tausaya musu yi.
To kin ga Yanzu
Ya tausaya musu suka tafi. Ka ga irin wannan rayuwa.
Asma'u, yanzu duk gudun tsira muke nema.
Haba.
Na farko kamar yadda muka Yawwa, yanzu maganar da muke faɗa, duk wanda yake aikin albashi ya kamata ya duba wata sana'a da zai ringa yi, ko da a ce tana kawo masa
Gudun ya da kanin wani kowa ke cewa Ke kamata. Ko baka iya banda dan uwanka da yake yi, rabu da shi, ku je ku haɗu.
Sannan kuma ko da yaushe duk irin waɗannan abubuwan, lokacin da aka yi Asma'u, lokacin da aka yi yajin aiki na jami'o'i ga baki ɗaya, lakcarori da yawa wa'anda na sani sun koma kasuwa.
Ayi kwalabo.
Haka.
In kika ga yanzu abubuwan da suke yi suna gudanar da rayuwarsu, ba su damu da wannan albashin ba. Kawai in ya zo fa ni'ima, in bai zo ba, saboda wannan fil ɗinsu ne suka karanta, sun bar shi a wani target kawai na rayuwa ne wanda sun riga sun saba motsi. Akwai wadda na sani ma'aikaciyar banki ce, ta yi ritaya, amma me saboda ta saba hayaniya a banki da mutane, ta ƙoƙari ta samu cicin tana yi, kuma tana yin sana'o'inta a gida tana yi, saboda me ta saba hurɗa da mutane da yawa. To wajibi ne a matsayin mu na yanzu, in dai kana wani abu, kai ƙoƙari ka ga wacce sana'a sa ka bi wadda za ta nemo ma abin da za ka yi breakfast. Yanzu zaki duba ki gani duk wani tashin hankalin mai gida karyawar safe.
Ai ka
Tana wahalar da mu da waye da sauransu. Na farko in zaka duba ka gani, kana ƙoƙarin ka sallami yara su tafi makaranta, kai ma a sallami mai gida ya fita, kai ma a sallame ka, yara kaza kaza waye da sauransu. Kai hatta kuɗin makarantar yanzu da ake ba yara ya tashi.
Ai unique, ba za ka gane hankalinka a tashe ke ba sai ka wayi gari baka da kuɗin gawayi, baka da kuɗin ruwa.
Baki ɗaya. To.
A nan ne ranka sai ya fi na kurar wasa ɓaci. Ga yara za su tafi makaranta, ga dole sai an ci abinci, to ruwan da iyaka na abu da iyaka na sai to Allah da ya kawo mana ɗauki.
Na'am. Amin. To shi yasa mu kiran da muke a nan wajen, na farko kamar inda Hajiya Asma'u take faɗa, na farko sai mun yi ƙoƙari duk wanda Allah ya azurta shi da ya ga abin da zai taimaka al'ummar unguwarsu a cikin wannan tsitsitsi na rayuwa, ko ruwa ko kuma wutar lantarkin ma, tunda ana jijjanyowa ana babba makota, ko kuma 'yar solan nan a unguwanninku a samu a kakkafa muku don ku ga haske, kuma zuciyarku za ta yi fari, ko kuma irin abubuwa da ake ba da wannan dan tallafi na dan abinci ko yaya ne. Kar ka ga mutum wai a cikin malum malum ko babbar riga ko waye da waye da sauransu, ba wannan zaka duba ba.
Wayyo. Kai dai ka ga mutum.
Kawai in kaga zaka taimaka, ka taimake shi. Kuma wani taimako na Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya mana, duk irin waɗanda suke da rufin asirin nan sun shiga tsadar rayuwa, gani ake su kawai sun riga sun yi shal, ba a tunanin wani abu su a taimake su ko wani abu.
To wai ina abin da zaka duba.
Ana ganin su a
Riguna ne fa ɗinka sun 2021, 2020, Sai kai tunanin mutum ya burkiɗo su ya saka, sai kai tunanin cewa ragal yake, ka taimake shi.
Sosai.
Ya yi su a can baya.
A can baya suke. Duk mutane an ɗinka su ga su nan na faɗa 2020.
To a wannan
shago Asma'u, ga sanan a jibgi a shago, muna ta kira a zo aka karɓa dan ba mu na kashewa.
Ka gani masu ɗinki ko? Ni da kana da ɗinkin nan na haƙura.
To yanzu idan ka duba abin da ake magana, wai ina al'ada ta Bahaushe da yake da ita?
Ta da?
Tunda yanzu magana muke ta jihar Eh, bari ka ji.
Ta taimakekeniya. Kai abinci gida gida.
Al'adar Bahaushe ta yi kama da addininsa. Halin Bahaushe ya yi kama da halayen da aka ce mu bi a cikin hadisi da Qur'ani. Ka fahimta? Tun fa kafin zuwan addini haka na ji malaman mu suna faɗa a baya, tunda kaga ba na da wani lokacin. Amma abin da muka riska, Bahaushe yana da kara, Bahaushe yana da kyauta, Bahaushe yana da tausayi, Bahaushe yana da taimako. Ka gane? Irin in ka kalli aikin gayya Bahaushe ke yi, maciya a gurin da ake taruwa a zo a ci abinci Bahaushe ke yi, kara a je a yi maka wani abu na dubiya ko na wani abu a rayuwa gaba ɗaya zaka ga Bahaushe ke yi. Taimakekeniya, mutum idan bai yi abinci a gidansa ba, a garin Bahaushe ba a gane cewa a gidansa bai yi abinci ba. Wace rayuwa ce mutane za su shiga a wannan yanayi da kai ai sai dai kuma Ubangiji Allah ya mana maganin masifa saboda yanayi na rayuwa da ake tafiya. Subhanallahi wa iyaz billah.
To shine ai Al'amin, gabaki ɗaya rayuwa yanzu zaka duba ka gani hannu baka hannu ƙwarya ake.
Allah ya mana magani.
Yanzu in ka duba hanyoyinmu gabaki ɗaya kowa ya fito a fusace yake. Al'amin, jiya abin da ya ɗaure min kai ya bin mamaki, akai ta dokuwa da wani ɗan adaidaita sahu akan ₦50 canji.
Na'am. Ai akan ₦10 ma sai.
To kaga yanzu ta kai ta kawo, yanzu mutum ne zai hau a daidaita sahu yana da 1000, zai je wajen ₦100 ko 50 ba shi da canji. Sai ɗan a daidaita sahun nan zazu ɗin da ya fito ya yi ƙoƙari ya haɗa ɗan kuɗin fetur ɗin da ya siya da tsada, sai ka zo ka cinye masa lokaci yana ta ɗaga ₦50 ₦100 neman canji.
A bakin titi.
Dole zai ji ba haushi. Yanzu sun fito da wata al'ada, dan Allah mu ringa yi musu adalci saboda yanayin tsadar rayuwa ɗin nan, su ma in suka fito fa taimakar kansu suke yi, su taimaki
A ƙwarai
Ai dole kowane ɓangare ai adalci kowane ɓangare.
al'umma. A yanzu mun gani A da lokacin da suka tafi yajin aiki na kwana 3 nan mun ci gidanmu.
Ko
Ka gane?
Ai a hakan ma yanzu da ba su da yawa akan titi, shi ma sai ka fito yanzu ka tsaya ka tsaya ba sa nan, hankalin ka ya tashi, ka rasa yadda za ka yi abin
amma me- Sosai. Kuma
To gashi nan mutane dai sun kama tafiyar kafa.
An fara tafiya.
Sosai.
Na gani a yau ma, ba wai jiya ba. A yau Ai dole ne a yi wannan To wanne zaka yi?
An fara dawafi kenan. Kafin aikin hajji.
Tafiyar kafa abinci zaka ci, ko kuma a'a inda gurin aikin zaka je? Wanne ne abin da ya kamata ka yi?
To wallahi zuciya ce duk tana kusa. Zaka ga koyaya ka taɓa mutum, zaka ji ya ruga mata maguza.
A to ba dole to Ina gaya maka.
Koyaya ka taɓa, kana kallo fa jiya wani dattijo ne fa yana tafiya akan tsakiyar titi a keke, wani mutum yake ƙoƙarin ya dada shi gefe, kawai yayi masa magana ya ringa zagin sa.
Eh ai.
Gashi nan akwai shi ma wanda shi tsaye da shi ma aka yi dattijan za a bashi kyauta, kyauta za a bashi, kawai mutumin ya tsaye da shi yana baba tsaya baba tsaya, ya ce baran tsaya ba dan kaza kazarka, bai san alheri zai masa ba. To irin waɗannan abubuwan suna bayuwa mutum ya fito daga gida ya fice ba a san ma ina zai je ba, sai ka fito da asuba zaka ga wanda suke fitowa suna fice Gabaki ɗaya.
Shi kansa ma bai san ina za shi.
To wannan abubuwan ya riga ya bayu ga baki ɗaya, mutane mun shiga cikin wani ɗimuwa na rayuwa, amma abu ɗaya ne zai dawo da mu.
Menene shi?
Yawwa, mu dawo mu ringa addu'a, mu gyara halayenmu.
Addu'ar ma a yi ta akan huruminta. Misali zan baka yanzu, Malam Sama'ila. A kwanan nan a ɓangaren siyasa aka yi zaɓe a jihar Kano. Wani ɓangare yana yaci, wani ɓangare yana ya faɗi. Aka tafi kotu hawa ɗaya, biyu, har hawa uku. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai shaida ne, ni shaida ne, yanda Kanawa suka dukufa wajen kiran Allah da yin addu'o'i da yanke-yanke. Ka gane?
Sosai.
Kowane ɓangare, da wanda yake ganin an masa ba daidai ba, da wanda yake ganin an masa daidai din, da aka taru aka koma gurin Allah. Da kai da ni da ba ruwanmu. Ka gane? Duk gaba ɗaya koma aka yi wurin Allah.
Sosai.
Me Allah ɗin ya mana? Bai kawo mana ɗaukin ba?
Ya kawo.
Bai kawo mana mafi alkhairi ba?
Sosai.
Ba mu zauna lafiya ba?
Mun zauna lafiya.
To me yasa bayan da waccan buƙatar ta biya ba mu ƙara komawa mu yi rubdugun addu'a a gurin Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwa, kuma da su kansu shugabannin da suka samu Allah ya tabbatar mu gane ga da mu bita? Me yasa ba a ci gaba da yin wannan addu'ar ba?
Gaskiya.
Eh, kenan akwai wani dan abu tunda wannan ta biya shi kenan kawai mu koma gidan jiya.
To ai kaga yanzu su shugabannin da aka zaba, Kai kaga kana tunanin ruwa ta sha ga baki ɗaya, kana tunanin ga alƙawarurrukan da suka yi ma ga waye da sauransu. Na farko kai kakkamanta fa maganar da ka faɗa ɗazu, shi kansa zai rantsar da su yake gaya musu albashin su bare ishe su.
Wallahi abin ya ban mamaki.
Kuma sannan zaka duba ka gani mutum ne yana da sama da mutum 500 600 a bayansa.
A ƙarƙashinsa.
Kowa ƙoƙari yake kira shi a waya ya ce a cikin tsadar rayuwar nan yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza. Kana tunani ya zai da rayuwarsa? Ka gane? To shi isa na farko kamar yadda muke faɗa, dole wajibi ne gwamnati ta fito da abubuwa da yawa waɗanda za su bunƙasa ƙananan sana'o'i, mazanmu da matanmu su samu a gida, ba dole sai sun je sun fita sun je sun yi wani abubuwa ba.
Malam Sama'ila, na yadda da kai akan batun gwamnati, amma ba ita kaɗai ba.
Ka gane? Har al'umma.
Bari ka ji wani abu da na fahimta. Ai akwai sana'o'i da yawa wanda ba gwamnati ce ta ba mutane ba, kuma suna iya taimakon al'umma.
Sosai.
Problem ko matsalar da muke samu da ta shigo mu, irin yadda wa'ancan al'amarin da muka yadda su na baya na taimakekeniya, ƙaunar juna da al'adunmu da tausayin juna da sanin darajar kanmu da kuma inda muka nufa. Yanzu ba mu san inda muka dosa ba, ka san wannan.
Sosai.
Ba mu san inda muka dosa ba, saboda idan ka kalli tun daga kololuwa, ina ne kololuwar Najeriya ne? Ba Abuja ba ce? To duk wa'ancan da suke zaune a Abuja ba su wayar mana da kai za mu san wanda zama suke yi a can ba. Mu kuma ba mu yi musu uzuri na adalci akan cewa abin da muke so ifarin ba zai samu yanzu yanzu ba. Ba zai yiwu a ce yanzu nan ka ji ciwo kuma a can an jima ka warke ba.
Ba zai yiwu.
Ba zai yiwu haka ba.
Ba zai yiwu.
Ko ba haka ba? To ba mu yi wa junan mu adalci ba gaba ɗayan mu, da mu mabiyan da su da suke mulkan mu. Sai a zo a ce za a yi mana hanya, in kuka zaɓe suka tafi sai a yi mana hanya hanya. Ba haka ake yi ba? Eh? To irin abubuwan da za ka kalla duk gaba ɗayan mu muna zaune kara zubi wallahi.
Kai. Ina masu ana yara ma an ce za a yi famfon farashi.
Ai to kin ga famfon fura da zuma ko?
Aka muka ji ana babu labari
To ai kaga Al'amin, duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, wutar lantarki da ruwan sha da lafiya ga baki ɗaya.
Eh. Haka da tsaro.
Da tsaro.
Amma mu nan Kano muna zaune lafiya, alhamdulillah.
Saboda sama da shekara 20 da su ake kamfen. Kana tunanin waɗannan abubuwan da su ake kamfen, kana tunanin
Eh, ba za a daina, ba za a bar su su cika ce ba, saboda an rasa wani samun ai mun yanzu muna digital era ne. Mun fita daga analog. Hasken rana kadai ya isa ba mutane arziki da yanda ba sa tunani.
Gashi nan ma muna ta shan
Kasan mu ko ina muna noma, dan me kai wallahi da laifin mutanen mu ma. Mutane ga gonaki nan kamar a banza, ga jeji duk muna da shi, wai duk sai a rabu da shi, ba noman rani sai damuna, damunar ma ba na kirki ba, kuma duk ku zo a tattara wai duk mutum ya tafi Lagos. Me zaka je ka yi a Lagos? Me zaka je wani ciran neman kuɗi? Ga arziki a garin ku Allah ya yi maka. Tun daga damuna ta kama har wata damunar idan ka sa ta a gaba gwamnati tana taimaka a cikin al'amarin, wallahi za ka yi mamaki.
To Al'amin, kakka manta fa matsalar tsaro fa ita ta hana noma.
To.
Ya zami? Na farko shi dai dan adam gaba ɗaya talaka da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce shi a Najeriya.
Na'am.
Wata jarraba ce da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi mana domin mu zo mu yi ibada mai kyau, mu gina rayuwar mu mai kyau. Amma me zaka duba ka gani, duk wani abu da kake tunani na arziki a duniya, Al'amin, gaba ɗaya na ƙasa da na sama da na ruwa muna da shi a Najeriya.
Mu fa komai an mana na yadda da kai, guda ɗaya ne babu.
Ka gane? Amma menene bamu da shi?
Adalan shi, adalai shi kaɗai ne bamu da shi wallahi, komai amma muna da shi.
Wani lokacin ma kuma daga mu ɗin ne muka rasa adalan ai.
Adalan namu ba su da yawa.
Al'amin.
Idan mutum miliyan 1 ne misali nake gaya miki a ƙasar nan tamu, to babu adalai mutum 10,000 babu.
Al'amin, Al'amin, Hajiya Asma'u.
Kai.
Na'am.
Ni ya sa ni na yi shiru.
Ai dole ne.
Ni abin da nake so mu gane a nan wajen.
Na'am.
A yaushe adalcin nan da ya kana da kawaicin nan gabaki ɗaya, al'ummar talakawa, mu talakawa da ake mulka, mu ya kamata mu yi ƙoƙari mu koya shugabanni irin wannan.
Me za mu koya musu?
Ta yaya?
Malam Samaila, wallahi daga sama za a gyara.
Tambaye ni. Tambaye ni. Na farko, duk wanda zai je ya kai wa wani shugaba buƙata, ɗaiɗai ku sai dai ya kai tasa, ka san da haka, baya kai ta al'umma.
Tabbas. Eh, gaskiya ne.
Ka gane? Ta yaya kai kuma ka kai wa shugaba bukatunka na kan kanka, baka damu da al'ummarka ba? So kai in dai ruwa ta sha shikenan. Duk wanda Yawa, duk wanda ka ga yana kai bukatun al'ummarsa kuma shugaba yana yi musu, nan gaba shi kansa za a zo buƙatar tasa.
Tunda jifa ya wuce kanka.
Shi yasa zaka duba ka gani, Hajiya Asma'u, ga baki ɗaya a tsadar rayuwa a yanzu da ake ciki da ita a yanzu, ga baki ɗaya wasu abubuwan mu muke da janyo kanmu. Dala ta sauko, Aka ce ta sauko sosai, amma a kantinanmu na unguwanni da kuma wa'annan su kuma ba su san dala ta sauko ba, saboda yanzu ɗazu muka yi magana fa sun ce tsohon farashi ne. Ka gane? Kuma za ka ga akwai wa'anda suka da adalcin farashin tsoho daban, farashin sabo daban. Sai ka ga Allah ya sa musu albarka da wa'annan abubuwa.
Kuma ai masu man ne kamar da muka yi magana ba.
Ka gane? To shi isa za ka ga baki ɗaya da harkan man da ruwan da wutar da komai ga baki ɗaya an samu wani tsalle ne cikin jumping ga baki ɗaya. Shi isa muke ta samun a kumbiya kumbiya. Kai shugaba a matsayinka na babba ake cewa rijiya ta ba da ruwa, Guga ya hana.
guga hana.
Wani yana gefe a gabana an ƙara farashi, ina ji ina gani na gabana ya sai kayan abinci kaza, ni ma na zo siya an ce a'a in tsaya da Allah nan da minti 2 an yi waya kaza kaza kaza. Dan Allah dan Annabi sabo ne aka kawo a gabana. To irin wa'annan abubuwan shi yasa muke shan wahala. Na farko in suka samu a cikin wannan tsadar rayuwar, sai kaga su ma Allah ya sa su a cikin tsadar rayuwa, kullum ana ta mika kuɗin nan asibiti, ana ta yin abubuwa da yawa da sauransu.
Allah ya rufa asiri.
Amma in ka duba ka gani ka tsawe ka taimaki al'ummar ka, ka sauke wani farashi da ka ɗora wa kanka na rayuwa, sai Allah Ubangiji maɗaukaki sarki ya duba wata buƙatar taka sai ya amfane ka kai ma a tattare da kai.
Haka ne, akwai wakiliyarmu Indabawa ita ma ta ɗan zazzanta da mu.
Khadija a batun rahoton ta.
Akwai ita wakiliyarmu Khadija ta Indabawa.
Maman Mimi.
Eh, ta ɗan tattauna da masu sauraro duk da lokaci ya cin mana, amma dai za mu saka wani ɗan nata mu ji.
Wallahi.
Rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
Khadija Rabi Inda ba ɗauke da tattauna da wasu al'umma ta cikin shirin Wannan Rayuwa dangane da maudu'in da aka tattauna a jiya Litinin, matsanancin hali da kuma kuncin rayuwa da ake ciki. Da yawa daga cikin mutane zaka ga suna tsawwala wa 'yan uwansu kayayyaki na amfanin yau da kullum, duba da irin yanayin da ake ciki, kowa baya tausayin kowa. Hakan ya sa muka jiyo ra'ayoyin al'umma.
To duk da kasancewar dala ta sauko, gaskiya har yanzu dai ba wani rangwami da mutane suke samu game da musamman ma kayan gida haka, su ne wanda za a ce har yanzu gaskiya ba sauko ba. So amma aka yi duba da kayayyakin waje kamar taliya na waje da shinkafa, kayan da ake shigo mana da su, so gaskiya ana dan samun rangwami ta wannan site ɗin.
Amma a matsayinka na mai siyarwa, gashi kanti ne da kai, wasu suna kukan cewa ko da abin ya sako ku ba kwa rage shi, me ya jawo haka?
Dalilin da yasa ake samun irin wannan matsatsalin, zaka je ka siyo abu a kasuwa, kafin ma mai bi ka kawo shagon ma wani za a iya samu ya ƙara kuɗi, za a kira ka a gaya ma abu kaza ya ƙara kuɗi, so kai ma ba zai ka siyar da yanda ka siyo ba saboda faɗuwa ce an ka siyar.
To, domin jin cikakken rahoton na Khadija Rabi Indabawa gobe da yardar Allah za mu sa muku kuji. Duba da yanayin lokaci al'ami ka san wato an yi batu akan tsuwa masu saide-saide musamman na unguwannin.
Wallahi.
An shiga an fita an ji ra'ayin masu sauraro akan abubuwan da suka shafi yanayin da tsadar rayuwa.
Wannan rayuwa.
In Allah ya da gobe za mu ji daga kuma nata ɗin za mu ɗora, ina ga lokaci ya cin mana.
Kuma sai mu bawa masu waya haƙuri, ba mu faɗi lambar buga ta nan ko ina buga take.
Su ba sai Eh, sai gobe.
Tun suna son su ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne, sai dai goben Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. A madadin abokin tiritiri to da ma shi kansa Malam Ismail da muka kasance da shi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Aminu Ahmad Abbas.
Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani.
To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa.